بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
Mutum ya shigo ya tarar liman yana cikin tahiya ta ƙarshe. Wasu ma har sai ka ji suna tambaya ta ƙarshe ce, ba wannan tambaya. Ko kuma wani ka zo ka ji ya zo ya ce ya tsuguna, ba wannan tsugunan, an gane ko? Ko kuma in na shigo ka shigo sai in kirawo ka, zo nan yanzu za su sallame, bari mu sallame. Duwa ya ce haka, an gane ko? Kai an maka kyauta, kai kuma ka yi rowa. Allah ya sa kun gano mahallin rowa da kyautan nan. Akwai wanda ya gano? Inda za ka zo ka samu liman a ruku'u, ai ba ka samu tsayuwa ba, ba ka samu karatun Fatiha da sura ba. An gane ko? To kyauta aka yi maka, sai kai ruku'u ka samu wannan sallar. In kai ruku'u aka ce ka samu rakar ko baka samu ba, ba kyauta aka yi maka ba? To kai me yasa za ka yi rowa lokacin da ka zo ka samu liman saura ƙirzi ya sallama? Me yasa ba za ka shiga ka ayi wannan abin da kai ba? In ka bayar da shi wani ƙari ka samu a cikin sallar ka na lada, kuma ba ka so wannan ya shiga cikin sallar da suke yi, kuma ƙaruwar ka ƙaruwar ladansu da ladanka, ko da ko baka samu ko raka ɗaya ba. An gane wannan? Saboda haka shiga cikin sallar. Ina fata an fahimta. Wanda ya shigo ya ga cewa ai yanzu ka shiga, shi ma yanzu ya shigo, duk ba ku samu raka ɗaya ba, ya jona ku. Amma idan kana da larura yadda ruku'unka baya iya cika, so ake zamanto cewa bayan ka ya miƙe. An gane ko? Bayan ka ya zamanto ya miƙe haka. Har malamanmu na soro suna faɗin yadda kaifiyar bayan zai miƙe, a zuba ruwa bai gangara gaba bai gangara baya ba, ko a ɗora ƙwarya, kun ga dai ƙwarya da tsinin da bayan nan nata, an gane ko? Bata tuntsira gaba ba, bata tuntsiro baya ba. To haka aka fi son ruku'u. An gane ko? Kar a sunkuyar, kar kuma a ɗago ɗogogo haka. Lalle sai inda wata larura, larurar girman jiki da ƙiba, wani ba a iya sunkuya da yawa. An gane ko? Ko da yake waɗansu masu ƙiba da girman jikin kuma suna zama abubuwansu actively, suna yin komai yadda ake yinsa, ko don haka Allah ya halicce su, ko don kuma suna koyawa kansu abubuwa da training ko da yaushe. Ina fata an fahimta. Yawwa, to ya zamanto cewa baya ya miƙe. An gane ko? Wannan shine. Kar mutum kuma ya tafi, yawwa, kar mutum ya tafi ruku'u ya yi abu. Sannan na biyu, katuhun fi sifatin ruku. Wannan shine din na yi bayani. Wancan adamu tamanina fin ruku'i wal itidal, wato rashin nutsuwa a cikin ruku'in da kuma daidaituwa. An gane ko? Din na haɗe bayanin muje. Sai musabaqatul imam da kuma namba da ta uku da ta huɗu duk suna tare. An gane ko? Kada ka riga liman ruku'i, kada kuma in ya ɗago ka ce kai na Allah ne, sai ka gama azkar da haka wani adadi da ka ɗeba wa kanka. ‘Yan uwa, idan mutum ya yi ruku'u ya ce subhana rabbi al'azim sau ɗaya ya ɗago, duk duniya ruku'insa ya yi, duk duniya sallarsa ta yi. An gane ko? Wannan shine mafi karanci. Balle ma kuma in dai liman nutsatse ne, kai ruku'i ka kasa cewa subhana rabbiyal azim aka ɗago, to wannan sallar koma gefe kai taka. Ai kware da gaske, wannan ya zama wasa.
Ba iya cewa subhana rabbil azim sau ɗaya ba, wannan sallar ta zama wasa wallahi. Ko ba gane ba ne? Gani ne kamar kun yi jungun jungun. An gane ko? Balle kuma a ce za ka samu adadi fiye da ɗaya, fiye da biyu, to kuma liman ya ɗago, an gane ko? Ka ƙi ɗagowa, kai sai ka yi naka adadin, to ba bin liman kake ba. An gane ko? Ko kuma ka riga shi ruku'in, wace gaggawa kake yi? An sanya fa liman don kai masa biyayya ne, ka cika sallah tare da shi. An gane ko? To wannan shine nan ba ta ko jinkiri ko riga liman duka kuskure ne. Ga karatun nan ku karanta. Abu na daman wancan lamba ta uku ne da ta huɗu ko? Lamba ta biyar, inkaruhum ala man yarfa'u yadaihi inda al-i'tidali min ruku'i. Dagowarka daga ruku'i zaka daga hannu, an gane ko? To wasu suna inkarin haka, ba daga hannun. Gashi nan a ƙasa guri huɗu ne zaka daga hannu in ka zo kabbarar harama, in ka zo yin ruku'i, in ka ɗago, kuma idan ka ɗago za ka miƙe, ka tashi za ka miƙe daga tahiya. To kuma akwai ƙarin ainihin wato ɗaga hannu cikin kowane aiki. To su to iya wayannan in ka takaita ka yi amfani da shirin manzo sallallahu alaihi wasallam. To idan ka bari kuma ka saba. Mu je. Yauwa, to ai yanzu na san kun zo, tsayewar ku ni ba za ta rage mun komai ba. Yauwa, mu je.
88, 90, 94, 94, Muhammad. 95, 95, 96, 97.
Daga shafi na 70 zuwa na 78 za mu tsaya ko? To da Allah zai mu sai mu ƙara sauri a karatun mu kai na 78 ɗin. Zai yiwu? Aqta'uhumul qawliya fi sujudi. Na ɗaya, karatun Qur'ani a cikin sujudi, sujada ba a yi. Na biyu, tarku du'a fi sujudi mutlaqan, ya zamanto cewa mutum ya bar yin addu'a a cikin sujada kwata-kwata a sallarsa, wannan kuskure ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid fa aksiru du'a fi sujudi. An gane ko? Ku yawaita addu'a cikin sujada, shine mafi kusacin ku da ubangijinku. An gane ko? Malamai ba sa barin zarau sai sun tsinka. Nan ne ma suka ce to ashe sujada ta fi tsayuwa. An gane ko? Wasu suka ce a'a, an tsayuwa ta fi sujada. In kun ji irin wannan tattaunawar sai ku je ku karanta ta ku sake ganewa. Aqta'uhum al-fi'liya fi sujudi. Awwalan, aqta'un la khilafa fiha. Daya, adamu tamkin al-a'da'i sujudi min al-ardi, rashin dora goshi akan ƙasa. An gane ko? Wasu suna ainihin wato nuna cewa ba sai ka ɗora ainihin wato a dukkanin gaɓuɓan sujada akan ƙasa ba. Wasu kuma suna ganin cewa a lalle ne. Kuma su guda bakwai ne: guyawu, tafuka, goshi da hanci da kuma ƙafa, yatsun nan haka. An gane ko? Yatsun fa ba sake su ake yi ba, kuma ba wasa ake da kafar ba. An gane ko? Ba ɗaya ake ɗora kan ɗaya ba, ba waskatar da su ake ba, so ake a ɗora su, a lankwasa su, su kalli alƙibla, su ma wato nan ɗin ya taɓa ƙasa. An gane ko? Aha, to mu je duk ga karatun nan sai ku karanta. Basu zira'aini Wa dammul ibtaini, wato shimfiɗa zira'i, an gane ko? Nan a shimfiɗa shi a ƙasa da kuma a matse hamata, an gane ko? Wannan kuskure ne. A ɗora tafuka ne kuma a buɗe hannu, kar a matse hammata, an gane ko? Ga karatun nan ku karanta shi. Na uku, alƙaulu bi wujubi a kashful a'dha, ko? Wato faɗin cewa wajibi ne wai a janjanye a fito da gabbai fili, an gane ko? Wannan kuskure ne a ce wai sai mutum ya fito da hannunsa fili, sai ya fito da ƙafarsa fili. Kaga kamar ba za ka yi sallah da safa ko da huffi ba kenan, an gane ko? Yauwa. Sannan kuma goshinka ainihin wato ba zai zamanto da imama ba kenan. To wannan duk kuskure ne. Gashi nan za ku ga karatun da saɓanin da ke cikinsa, an gane ko? Na huɗu, raful ashiya lissujudi alaiha, ɗauko waɗansu abubuwa don a yi sujjada a kansu. Kamar yanzu ina zaune sai in ɗauko wani abu wanda zan dinga sujjada a kansa. A'a, duk ba wannan taklifin. In baka da lafiya, sallah kala-kala ce, kalata kalar rashin lafiyar da zai baka dama ka yi ta a wannan yanayin, an gane ko? Babu magana sai ka ɗauko wani abu ya zo goshinka ko ya zo daidai da goshinka, an gane ko? Idan ba za ka iya ba, manzan Allah ya ce aumi ima'an, yi nuni da nuni, an gane ko? Ina zaune in na yi haka da ma'anar ruku, kamar da yadda na gaya muku ɗazu, an fahimta ko? To in ma ba wannan ba, za ka yi ta a tsaye ne, ko a tsaye a jingine, ko a zaune dirshan, ko a zaune a jingine, ko a kwance a kwanciyar jingine, ko a ɓangaren dama ko a ɓangaren hagu, duk in ba ta yi ba sai kuma ka yi ta yadda ka samu kanka kawai, an gane ko? Yawwa. To mu je abu na me? Na biyar, adamu tumani na fi sujudi. Wannan ai ma kowa ya sani, wai rashin nutsuwa cikin sujjada. Inda ba nutsuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Maimuna na sallarsa, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Kuma da ya tashi koya masa, an ji yana cewa hatta tatma'inna, hatta ta'tadila, hatta kaza, an gane ko? To wannan shine nutsuwar. In ba kai wannan ba, ba kai sallar ba, wasa kai, an gane ko? Wannan yana faruwa a karkara, Allah ya ji kanmu da rahama. Ko kuma juhala na cikin binni, Allah ya ji kanmu da rahama. Sai ka ga mutum in ya durƙusa, in ya sa goshinsa a ƙasa, bai ɗago ba, ya yi sujjadun guda biyu duka. Kuma idan ya ruku'u sai ya tafi sujjada, an gane ko? Wani malami ya ce ya ga wani ya yi ciyawa ya gyara ta tsaf, yana ta gyaggyara ta zai kai ya sayar. Ashe ya yi alwala, sai koma gefe zai sallah. Da yadda ya gyara ciyawan nan haka ya gyara sallan nan, da ya samu rahama. Allah ya mana rahama, an gane ko? To akwai abin ban takaici wallahi, Allah ya samu dace. Wa haba jama'a, da Allah ya ƙyale nan dan ƙara. Abu na nawa? Na shida, kafu saubi wa shari, tattare tufafi ko gashi ga masu gashin. Amma mun ɗan Afirka cibiri cibiri yaushe, an gane ko? Yawwa.
Tattarewa, ba sai ka tattare ba, yi sallah da tufafinka yadda suke, kuma abin da zai ci kurkuɗe ka ka tattare, tattarewar da za ta baka damar yin sallah. An gane ko? Ma'ana dai ka yi sallar dai yadda za ta samu da kyau. An fahimta ko? Kuma kar ka shiga wani aiki. Abu na nawa? Kuskurensu cikin a zama tsakanin sujjadu guda biyu. To a koya, akwai kuskuren da yake faruwa a nan. Je abu na takwas, tarkul azkari bainas sajada taini ko? Barin yin azkar tsakanin sujjadu guda biyu. Wannan ma in dai ba a samu nutsuwa ba za a yi azkar din ba. Mafi karancinsa shine rabbi gifirli, rabbi gifirli, mafi karancinsa. An gane ko? In ya zamanto sallar ka ta baka dama kai wannan ba saboda saurinta, ko kuma kai shiru ba kai wannan ba, to kai kuskure a sallah. An gane ko? Mu je me ya ce? Ha?
على من يجلس جلسة الاستراحة.
Yawwa, a abin nan kuskurensu wajen inkarin wanda ya jilsa istirah. An gane ko? Tun daga zuwan littafin Imamul Albani na sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka koyar da mu shi, kuma muka iya wannan jilsa din, jilsa istira. Saboda aka kakkai inkari in kai baka yi, in kai inkari shine kuskura. An gane ko? Amma rashin yin ka ba za a ce ka yi kuskure kat'an ba. Ina fata an fahimta. Malam Aminu Din, Allah ya ji kansa da rahama, Dr. Aminu Din shi ya kawo wannan littafin Najeriya. An gane ko? Shekaru kusan 50 da suka wuce ko fiye da haka. An gane ko? To kuma an koyar da shi, an koyar da shi. An yi sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam a aikace shekaru wajen 30 da suka wuce, Albanin Zaria. Daga baya kamar shekaru 20 ko 15 da suka wuce, Malam Tukur na Kaduna, na abin nan Al'iman, masallacin Al'iman, Almanar, afuwan, makarantar ce Al'iman, Al'iman ce a Kaduna, Albayan a Jos, ko akasi. An gane? To ya yi shi ma tun wancan lokacin na Albani bidiyo kaset ne irin katotan nan. Lokacin Malam Tukur kuma an samu ci gaba, an samu CD, yanzu kuma yana nan a YouTube ma, sai ku dudduba. An gane ko? Abu na biyu, saniyan ko, bayan an gama da namba ta 9, mas'alatun fiha khilafun, tafiya sujjada. An gane ko? Tafiya sujjada, sai ku duba ga akwan nan na malamai, sai ku karanta. Aqta'uhum fi sujudi sahwi, kurakuransu a cikin sujadar rabkanuwa. Itiqaduhum anna sababa sahwi adamu ihsani tahara. Daga cikin kusakuran akwai jin cewa wai wanda ya samu rafkanuwa cikin sallah to bai kyautata alwala bane. A'a, wannan kuskure ne. Ai dan adam ajizi ne. Kai ka isa ka ce manzo sallallahu alaihi wasallam rafkanuwar da ya bai kyautata alwala bane? Ai ba zai yiwu ba. An gane ko? To wani kuskuren, idan kai liman ne kai rafkanuwa, wai tunanin masara kake yi. Ko sati biyu ba a yi ba, lokacin farko-farkon wannan shaƙewar maƙogwaron nawa, to ba na iya karatu in tsawaita aya, sai in dinga daddatsa su. To daddatsawa sai ta jawo min ina manta ma me nake ciki, na kamo ayan ne ta dambarwa guri ɗaya. Ina sallamewa wani ya karkace ya bani 3,000. Liman yau ba kuɗi aljihunsa, gashi nan yana ta kuskure a karatu.
To wannan shi ma kuskure ne, ba wai sai baka da kuɗi ba. 3,000 ina da ninkinta a lokacin, alhamdulillah. Amma dai kuma da aka samu ƙari, an samu ƙari, shi ma alhamdulillah. An gane ko? Abu na biyu, katsuhun fi hukum sujudi sahwi. Yawwa, yawwa, hukuncin sujadar rafkanuwa, ku je ku karanta. Katsuhun fi makani sujudi sahwi, ku je ku karanta. Katsuhun qauluhum subhana man la yashu wa la yanamu fi sujudi sahwi, wannan ma ba a faɗa. Mu je. Ana faɗa? To shikenan. Abu na biyar, a julusuhum litashahhudi fi sujudi sahwi, ba za ka zauna kai sujada ba, ai kai tahiya ba dan yin sujudu sahwi. Ku karanta, gashi nan. Shafin ƙarshe aka raukalla, itikadu sujudu sahwi fakat inda tarki rukunin mina sala. An gane ko? In an bar rukuni sai an kawo shi. An gane ko? To ku karanta karatun. Allah ya samu dace. Allah ya ganar da mu gaskiya, ba mu ikon binta. Wannan littafi Allah ya samu riƙe shi hannu biyu, mu kuma tace shi, mu aiki da abin da yake daidai na cikinsa, kusakuran cikinsa shi ma mu ajiye, mu bi daidai daidai da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya daura ta gaba.